Ƙaddamar da fara aiki na tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port, Ministan Sufuri na ƙasa Alhaji Mu'azu Jaji Sambo ya ce ma'aikatar sufuri ta ƙasa ta gamsu da irin kayayyakin aiki da aka samar wajen kafa tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port a nan jihar Kano, inda ya ce a yanzu haka gwamnatin tarayya ta gamsu da tashar da ta fara aiki kamar da ya kamata. Ministan, wanda ya yaba bisa ƙoƙari na gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan hukumar gudanarwa na tashar ta tsandauri ta Dala Inland Dry Port wajen jajircewarsu don samun nasara kafa tashar ta tsandauri a nan jihar, inda aka kashe dubban miliyoyin kuɗi kan aikin, wanda ya bayyana shi da cewa wani abin koyi ne a nan ƙasar baki ɗaya. Alhaji Mu'azu Jaji Sambo ya ƙara da cewa kafa tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port na daga cikin manufofi da kuma shirye-shirye na gwamnatin tarayya wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, baya ga inganta harkoki da ƙasashen waje, tare da jan hankali masu zuba jari a nan jihar Kano dangane an cimma burin da ke akwai. Shi kuwa muƙaddashin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce gwamnatin jihar Kano ta kashe kuɗi fiye da naira miliyan 200,000 wajen gina tashar ta Dala Inland Dry Port, wanda ya ce na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce jihar Kano a matsayinta na cibiyar kasuwanci a Afirka, ya ce gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin shugabancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta bijiro da shirye-shirye da kuma manufofi daban-daban wajen inganta tattalin arzikin ƙasa da nufin ciyar da jihar nan gaba.
Ne mu ji daɗi, mu gode wa Allah, kuma a ƙarƙashin gwamnatin mu Allah ya tabbatar. Sannan kuma mai girma gwamna da gwamnatinsa sun taimaka kamar yadda ya kamata saboda wannan al'amari, saboda wasu abubuwa da yawa ba don gwamnati ta shigo ba, da wuya a kai ma a cimma buri, wanda mun gode wa Allah da Allah ya sa yanzu mun cimma buri kuma an kaddamar da wannan. Saboda haka.
A jawabinsa, babban sakataren zartarwa na hukumar kula da jiragen ruwa, wanda ya yi magana mai tsawo kan mahimmancin tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port, inda ya ce tashar ko shakka babu za ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da damarmaki wajen fitar da kaya da kuma shigo da su da ƙasar nan zuwa ƙasashen waje. Babban sakataren zartarwa ya kuma ƙara da cewa tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port na daga cikin toshi tsandauri guda shida da aka gina su a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari da nufin inganta tattalin arzikin ƙasa. A jawabansu daban-daban, shugaban tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port Alhaji Abubakar Bawuro da kuma babban manajan darakta na tashar Alhaji Ahmed Rabiu gode gwamnatin jihar Kano suka yi bisa ƙoƙarinta na ganin an tabbatar da kafa tashar, wanda suka tabbatar cewa kafa tashar tsandauri ta Dala Inland Dry Port muhimmancin ta ya fi gaban a bayyana shi wajen inganta harkoki da kuma tattalin arzikin ƙasa a jihar nan. Da kan suka kira da 'yan kasuwa da ke faɗin jihar nan da su ba da haɗin kai don ganin an cimma burin da aka sanya gaba wajen kafa tasha ta tsandauri ta Dala Inland Dry Port.
Wannan abu zai kawo sauƙin yin kasuwanci da Kano da ƙasashen ƙetare. Muna da makwabta da da suke harkoki da mu wajen fitar da kayayyaki da wajen shigo da su. Duk wanda zai kawo kaya nan yanzu ba sai ya fita daga nan ba, ba sai ya bar Kano ya je Lagos ko Warri ko Sapele. Daga nan zai aika kayansa kuma za su je ko ina cikin nutsuwa. A jirgin ƙasa za a kai zuwa tashar jirgin ruwa, daga can komai sauƙi. Idan an kawo kayan haka za a kawo su cikin sauƙi. Saboda haka al'amari ne muhimmi wanda ba sai mu godiya ga Allah subhanahu wataala. Game da kuka ji magana ta, ba abin da na yi sai godiya ga Allah, dan shi yasa abin ya tabbata haka. Mun gode Allah da ya kawo wannan rana, ya kasance mu fitar da rai ba, mu fasa ba. Allah ya taimake mu kawo wannan gabar har muka samu masoya mataimaka.
Nuruddin Sani Sheka ɗauke da rahoto.